A yau hukumomin tsaro na Najeriya sun sake ɗaukar mataki mai ƙarfi na yaƙi da ta'addanci. Hukumar Tsaro ta Farin Kaya DSS ta gurfanar da Abdulaziz Obadaki, wanda ake zargi da kasancewa cikin waɗanda suka shirya harin gidan yarin Kuje a shekarar 2022. Harin da ya baiwa wasu fursunoni damar tserewa daga gidan gyaran halin. A gaban kotu ana tuhumarsa da laifuka shida da suka shafi ta'addanci, ciki har da zargin kasancewa mamba a ƙungiyar Ansaru, waɗanda suke ɓoye bayanan sirri, da kuma kitsa harin bankuna huɗu a jihar Edo. A cewar DSS, Obadaki ya karɓi 300,000 bayan harin bankin Uromi. Ya amsa laifin tserewa daga halastacciyar tsarewa, amma ya musanta sauran tuhume-tuhumen. Alƙalin kotun ya ɗage shari'ar zuwa 26 ga watan Janairun 2026 tare da umarnin ci gaba da tsare shi. A jihar Kwara kuwa, 'yan sanda tare da DSS sun cafke wani mutumi daga Makurdi, jihar Benue, da ake zargi da gyaran bindigogi da safarar abinci, man fetur da magunguna ga 'yan bindiga da ke addabar al'umma a Iroko. Kwamishinan 'yan sanda CP Ademiki Ojo ya bayyana cewa an samu ci gaba wajen korar 'yan bindiga daga maɓoyarsu, musamman ta hanyar samun bayanan sirri da hare-haren sama a Ifelodun. Haka kuma ana ci gaba da neman waɗanda suka kai harin coci a Iroko, tare da ƙoƙarin ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Majalisar Tsaro ta jihar ta gargaɗi jama'a da su guji ayyukan dare, su guji duk wani abu da zai iya jefa su cikin haɗari, tare da bayar da rahoton da duk wani motsi da ba a saba gani ba. Najeriya na ƙara ƙarfafa matakan tsaro, kuma kowa na da rawar da zai taka. Waɗannan su ne taƙaitattun sahihan labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV Gaskiyar Zance, tare da ni Rahma Kabir Ibrahim.